Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine as-saburu, wanda shine ash-shakuru, al-wadudu, ar-rahimu, wanda yake faɗa cikin littafinsa mai tsarki: "Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shaharan fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda." Allah ya ce: "Inna iddata shuhuri", tabbas lissafin watanni, inda Allah, a wajen Allah, 12 shaharan, watanni 12 ne a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Yawma khalaqa samawati wal arda", haka ya sanya watannin 12 tun a lokacin da ya halicci sammai da ƙasai. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira, ɗan aiken Ubangijin talikai baki ɗayansu, wanda yake faɗa a cikin hadisi: "Inna zamana qad istadara ka hay'atihi." Annabi ya ce tabbas shekara ta kewayo yanda take, yawma khalaqa Allahu samawati wal arda, tun lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasai. Annabi ya ce: "As-sanatu 12 shahara", wata shekara fa watanni ne guda 12. Salati da aminci su tabbata ga iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah yake faɗa dangane da sha'aninsu: "Innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira." Ku sani ya ku matan manzon Allah, Allah yana muku faɗa ne, yana muku tarbiyya ne kaɗai dan yuridullah, saboda Allah ɗin yana nufi ne liyuzhiba ankum rijsa, ya tafi da datti na shirka a tsakaninku, ya kawar da datti na bid'a a tsakaninku, ya kawar da datti na saɓan Allah a tsakaninku, ahlal baiti, ya ku iyalan manzon Allah, wa yutahhirakum tathira, kuma Allah yana nufin ya tsarkake ku ne haƙiƙanin tsarkakewa. Salati da aminci su tabbata ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka yi riƙo da koyarwarsa, suka rayu akan abin da ya mutu ya bar su sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke faɗi tashi su zage dantse a cikin watan Ramadana, suna masu imani da Allah tare da neman lada cikin bautar Allah. Salati da aminci tabbata ga waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa Allah maɗaukakin sarki ya umarce mu da mu ji tsoronsa, mu ji tsoronsa ta hanyar idan ya mana umarni mu bi, idan ya hani kuma mu kame daga abin da Allah ya hana mu. Wannan shine taqwa, wannan shine tsoron Allah, wannan shine abin da Allah ya umarce mu da shi. Lallai mu yi masa da'a. Allah maɗaukacin sarki, saboda girman taqwa wanda da ita ne kaɗai ake shiga aljanna, don kuwa Allah ya ce: "Uiddat lil muttaqina", ita fa aljanna ya tanade ta ne dan da wato ainihin dan masu tsoronsa. Allah maɗaukacin sarki baya karɓar aiki sai na waɗanda suke da attaqwa. Allah yana karɓa ne kaɗai daga waɗanda suke jin tsoronsa. Allah maɗaukacin sarki baya son kowa sai wanda yake tsoronsa. Allah baya riƙar kowa waliyinsa sai wanda yake tsoronsa. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, allazina amanu wa kanu yattaquna. Wannan matsayi da girma na wato ainihin taqwa, ko musiba mutum ya shiga, Allah yana kawo masa ɗauki ne gwargwadon yadda yake tsoron Allah. Wannan girma da matsayi na tsoron Allah, wannan ne ya sa Allah da ya mana umarni mu ji tsoronsa, sai kuma ya yassare mana, ya sauƙaƙe mana hanyoyin da za mu bi mu ji tsoron Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Daga cikin waɗannan hanyoyi da za mu samu taƙwa, mu samu tsoron Allah, akwai azumta watan Ramadana. Watan Ramadana, azumtarsa wannan yana gadar da tsoron Allah ga wato ainihin bayin Allah. Allah ya ce: "Ya ayyuhallazina amanu", ya ku waɗanda kuka yi imani, Kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku azumtar watan Ramadana, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yanda aka wajabta azumtar, wato ainihin kamar yanda kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yanda aka wajabta shi akan waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun. Allah ya ce la'allakum tattaqun, an wajabta muku ku yi azumin watan Ramadana ne don ku samu taqwa, wanda attaqwa wal iman, wa'annan abubuwa guda biyu da su ne bawa yake zama waliyin Allah. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaquna. Iya wannan ayar ta ishe ka ka gane girma da falala da wato ainihin matsayi na azumin watan Ramadana. Imam Ibn Kasir a ƙarshen tafsirin wannan ayar yake cewa Allah ne maɗaukakin sarki yake magana lil mu'minina, ga muminai, min hazihil umma, na wannan al'umma ta Muhammadu ɗan Abdullahi farin jakada almakiyul qurashiyu sallallahu alaihi wasallam, wa amiran lahum bisiyami, Allah yana mai umartar su da su yi azumi. Wa huwa al-imsaku, ga kuma ma'anar azumi, al-imsaku shine kamewa, an ta'ami, daga ci, wa sharabi, da sha, wal wiqa'i, da wato ainihin tarawa da iyali, biniyatin, da niyya, khalisatin lillahi azza wajal, da niyyar bautawa Allah shi kadai. Idan ka koma wajen Imamu Ibn Hazmin, shi a wajensa azumi shine kamewa daga ci da sha da saduwa da iyali da kamewa daga saɓan Allah, da kamewa daga saɓan Allah. Wannan ɗin kaya haka ne khalisatan lillahi azza wajal, dan Allah mai girma da ɗaukaka ka bauta masa. Wannan ɗin yana faruwa ne ka yi hakan tun dab da ɓullowar alfijir har zuwa faɗuwar rana. Sai ya ce lima fihi min zakatin nafsi. Ibn Kathir ya ce saboda abin da yake cikin azumi ɗin na tsarkake zuciya, wa taharatiha, da tsabtace ta daga saɓon Allah, wa tanqiyatiha, da wato ainihin wanke ta daga zunubi, min al akhlaqi radi'a, daga ɗabi'u wato ainihin munana, wal akhlaqir razila, da ɗabi'u na zubar da mutunci. Azumi di yana kawar da wannan daga ɗan adam. Za ka tarar har mutumin da an san mutumin banza ne, ɗan iska ne, amma a watan Ramadana sai ka ga di ya zubar da wannan kayan iskancin. Saboda in shaye-shaye yake yi, alal aƙalla dole ya haƙura da shaye-shayen nan tun ɓullowar alfijir har zuwa faɗuwar rana. Ma zai yi sai dai cikin dare kun daina ganinsa. Wanda yake yin zina za ta taƙaitu, wanda yake kaza. To wannan yana tsarkake zukatan bayi, ya kusanto da su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki yana cewa faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, duk wanda ya rayu ya kai watan Ramadana, shine abin da ake nufi da faman shahida minkum ash-shahra, ba faman ra'a minkum shahara ba, ba ta akai wanda ya ga watan Ramadana ya azumi ba. Ballantana wani ya ce shi ba zai yi azumi ba sai ya ga wata, har ai ta raba kan musulmi, ai ta saɓani, ana rigima cikin abin da ba rigima ba ne ba. Allah maɗaukakin sarki ta yi faman shahida, duk wanda ya halarta, ba wanda ya gani ba, wanda ya halarci, minkum, a cikinku, a shahara, wata. Wanne wata? Wanne wata? Kaga nan wajen zaka koma ka tambayi 'yan ƙur'aniyun, 'yan ƙur'ani zalla, wanne wata? Faman shahida minkum shahara falyasumhu, wanda ya wato ainihin rayu ya zo watan azumi, shine watan Ramadana, to ya azumci wannan wata, inji manzan, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce, ko kuma Imamu Darimi ya ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara yarda da shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya ga jinjirin wata. Yanzu ai abin da mu muke jira shine a duba wata a ga jinjirin watan Ramadan.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan aka ga jinjirin watan Ramadan, akwai abin da ya koyar kuma yake yi, yana yin zikiri, sai ce: Allahu akbar, Allah mai girma, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman. Allah ka tabbatar da wannan wata a gare mu, mu raye a cikin wannan wata ɗin bil amni wal iman, da aminci da kuma imani, in ji manzon Allah. Wassalamati wal islam, tare da wato aminci da kuma musulunci. Wa tawfiqi lima yuhibbu rabbuna wa yarda, da dace cikin abin da Ubangijinmu yake so kuma ya yarda da shi. Kaga kenan wa yake datar da mutane zuwa ga abin da Allah yake so? Allah ne subhanahu wa ta'ala. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yake roƙo ya datar da shi zuwa ga yin abin da yake shine daidai kuma Allah ya yarda da shi. Shi sa ga yake cewa wa tawfiqi lima yuhibbu rabbuna wa yarda, sai ce rabbuna wa rabbuka Allah. Ku ringa lura, babu wani guri da Annabi zai ji tsoron karfa mutane su yi shirka a wajen face sai ya yi bayani. Kada wani ya ga in wata ya tsaya Annabi yana yin addu'a ya zaci ko bautawa watan yake, ko roƙon watan yake yi, ko watan yana da wata tsiya da zai iya yi maka. Sai Annabi ya kalli watan ya ce rabbuna wa rabbuka Allah, Ubangijinmu, mahaliccinmu, mamallakinmu, mai raya mu in ya so ya kashe mu, da mu da kai shine Allah. Saboda haka ba wani abu da kafi mu, ba wani abu da kafi mu. Mumini guda ɗaya, mumini guda ɗaya ya fi watannin nan guda 12 gaba ɗayansu. Da a kashe mumini guda ɗaya, gara idan za ka iya ka samu watannin nan gaba ɗaya ka rushe su. Kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya da a kashe ran mumini guda ɗaya, gara a ƙarar da duniya da duk abin da yake ciki. Watannin kuma suna cikin duniya. Sai da na Umar ya je aikin hajji, zai sumbaci Hajarul Aswad, ya ce na san kai dutse ne, babu abin da za ka iya min na amfani ko cutarwa, zan sumbance ka ne saboda na ga Annabi yana sumbantar ka kaɗai, amma ba abin da za ka iya min. To amma da yawa idan an je aikin hajji sai a ta neman albarkar Hajarul Aswad, ana wani shafa, ana mulka, ana shafa a jiki, duk shirka ne. Kai da ka je aikin hajji kuma ka je ka barar da imaninka ka dawo. Da a kashe mumini guda ɗaya, gara a rushe Ka'aba a baje ta, ka zo ka kasa gane gumma an baje ta an kwashe ƙasar. Kaga mumini ya fi me kenan? Ya fi Ka'aba. Abinda nake nuna ma, kana mumini da kai imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ababen da kake zuwa kana neman albarkarsu ko kana bauta musu ko kana roƙonsu, kai ɗin fa kafi su daraja a gurin Allah. Kuma ka je ka zubar da mutuncinka, ka fanɗarewa Ubangijinka, ka je kana roƙonsu. Kaga a nan wajen kan ma wani ya zaci wai watan nan wata tsiya zai iya yi, sai Annabi ya ce rabbuna wa rabbuka Allah, Ubangijinmu Ubangijinka kai wata shine Allah. Kuma an dawo da mu da kai kuma mu, Allah ya ce wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya fifita mu akan ka. Da a ce shirka, wani yaro wani Allah ya roƙi wani Allah, ko wani Allah ya nemi taimakon wani Allah, sai dai wata ya nemi taimakon mu, ba mu kuma mu nemi taimakon wata. Ballantana wani ya je yana bautar rana, wani ya je yana bautar wata, wani ya zama bawan Ramadana, watan Ramadana yake bautawa. Ya sani ko bai sani ba, Ramadana yana zuwa Allahnsa ya zo, sai kaga ya da mutumin kirki. Ramadana yana fita, to Allahnsa ya tafi, sai ya zama ɗan iska. Bawan Ramadana ke.
Amma bawan Ubangijin Ramadana ya san Ubangijin Ramadana yana nan kafin Ramadan, kuma Ubangijin Ramadana yana nan bayan Ramadana. Saboda haka yana bautar Allah, yana bin Allah kafin Ramadana, kuma zai ci gaba da bautar Allah, yana bin Allah bayan Ramadana. Annabi ya ce, "Rabbuna wa rabbukallah." Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani wannan wata da yake dumfarowa, wata na Ramadana, ga wanda yake da hankali. In na ce wanda yake da hankali, ina nufin wanda yake da idiraki na shiri wa lahirarsa, zai yi shiri ne na bauta a cikin wannan wata, zai yi shiri ne na ƙoƙarin neman rahamar Ubangiji, zai yi shiri ne na ƙoƙarin gyara kusakuransa da ya ɗebo a shekarar da ta gabata, zai yi shiri ne da zage dantse na neman Allah yi masa rahama a wannan wata, zai yi shiri ne ya zage dantse na koda Allah ya rubuta sunansa a cikin 'yan wuta, lallai a wannan wata na Ramadani mai zuwa sai an goge an rubuta shi a cikin 'yan aljanna. Wanda kuwa hankalinsa a ƙaurinsa yake, wanda hankalinsa bai wuce maƙogaransa ba, shi kuma wannan tanadin abinci yake yi. Ya sai sabon filas, ya siyi sabuwar tukunya, ya siyi kaza, ana ta tara kayan abinci da za a ci, amma ba a yi wa ibada tanadin komai ba, ba a mata tsarin komai ba, amma an canja kayan kicin, an canja kaza. Ni a gaskiya abin yana bani mamaki, nakan kasa gane wasu al'amura na 'ya'yan Adam. Idan watan Ramadana ya zo fa, a ƙa'ida 24 hours muke yi muna cin abinci muna sha, an halatta mana. Idan watan Ramadana ya zo, sai a samu wasu awanni a zabge, a ce haramun ne mu ci abinci a wannan lokaci. To ya kamata cin abincin mu ya ragu. Ya kamata a wajen Ramadana ne za a ga muna siyan sababbin tukwane da filas, sababbin filas na cin abinci. Amma in Ramadana ya zo, a ga duk mun wawwanke su, mun je mun ajiye, tunda Ramadana ba watan cin abinci ba ne. Amma mu a Ramadana ne muke shirya cin abinci, kowa cikinsa ya ɓaci. Ya zo shi alhaji ne, an jera ma kwano ya kai 12, can ƙosai ne, can wainar ƙwai ce, can doya da ƙwai ce, can kunu ne, ga kuma shayi, ga abarba, ga kaza, ga kaza, ana an jera. Wannan ba ɗabi'a ce ta mumini ba. Ba ɗabi'a. Shiri za mu yi na ibada, watan rahama ne, ba watan cin girki ba. Imamul Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Man qama Ramadana," duk wanda ya sallaci Ramadana, imanan wa ihtisaba, yana mai imani da Allah tare da neman lada, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a yafe mar zunubansa da suka gabata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya mun kwaso kaya ko na zunubi bayan wancan Ramadana, to ga wani Ramadana yana zuwa. Ka ɗauka Ramadanan nan mai zuwa kaman ka ɗauko datti ne da taɓo da kwatami da ƙazanta a jikinka. Wannan Ramadanan kuma wani kogi ne, a cikinsa akwai alma'u safi, ruwa mai kyau garai-garai, za ka shiga kai wanka kai tas malam. Idan kuma ka shiga wannan kogi kai wanka kai tas, za kuma ka fita ka ci gaba da tafiya, shine watan Shawwal. To sai ka kiyaye wancan dattin da ya ɓata ka, ka wanke a wannan Ramadanan, kuma kar ka sake ɗiba. Watan Ramadanu kenan, ba watan cin girki ba ne ba fa, watan ibada ne. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa wannan wata na Ramadan wata ne na yawan kyauta, wata ne na yawaita aikin alkhairi, wata ne na yawaita ɗa'a ga Allah, wata ne na yawaita sadaka, wata ne na yawaita karatun Ƙur'ani. Imam al-Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi ɗan Abbas. Allah ya ƙara yarda da Abdullahi da mahaifinsa Abbas. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ajwadan nasi. Annabi ba wanda ya kai shi kyauta, wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Amma kuma idan watan Ramadan ya zo, sai kyautar tasa ta ninku, kyautar ta ninninku.
Bi ma'ana di yawan kyautar manzo Allah, amma ya fi yawan kyauta a watan Ramadan, saboda wata ne na kyauta, wata ne na yawaita aikin alkhairi, wata ne na yawaita sadaka, wata ne na kaza, wata ne na kaza. Ice wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadana hina yalqahu Jibrilu, lokacin da Jibrilu yake zuwa gurin manzon Allah. Ka san Jibrilu shine malamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya karantar da shi Qur'ani, shi ne yake zuwa ya karantar da annabi Ƙur'ani. Saboda haka duk Ramadanu sai Jibrilu ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wa kana Jibrilu yalqahu fi kulli laila, duk dare sai Jibril ya zo manzon Allah a cikin watan Ramadana, fa yudarisuhul Qur'an, sai su ringa mudarasa ta Qur'ani. An gane? Sai ya zo mar, sai su ringa mudarasa ta Qur'ani. Ka gani, aka ce fa yudarisuhul Qur'an. Amma zaka tarar da wani jahili, idan ka rutsa shi dan bid'a ne shi, ya kasa kare bid'arsa, sai ce to ai kuma kuna yin bid'a, ai na annabi ya tafsiri da Ramadana. To ga Jibril, ga manzo Allah, fa yudarisuhul Qur'an kullun dare a watan Ramadana, wanda a wajensa kuma ba a yi. Wanda kuma dama asali ma ka kalli tafsirin Qur'ani wai ka ce bid'a ne, wanda yana nuna kai jahili ne, baka ma san meye bid'a ba. Abin da yake bid'an ne, ai ko mu Ahlus sunna a cikin mu ne ke aikata, ni dai an sani ina faɗa bid'a ne. Misali, musabaka bid'a ce, musabaka bid'a ce, taron saukar Qur'ani bid'a ne, duk da Ahlus sunna suna ina ruwana da su, na je lahira sun isa su sa na auta ne ko aljanna, ko saboda ina tare da su zan fahimci bid'a ne in ki faɗar bid'a ne? To shi ma tafsirin Qur'anin da a ce bid'a ne a ilmance, za mu ce bid'a ne, za mu ce bid'a ne. Amma jahilci ne ka kalli tafsirin Qur'ani wai da ake yi wai ka ce bid'a ne. Ya ku bayin Allah masu girma, ta yaya za a yi ma watan Ramadana ba zai zama wata na Ƙur'ani ba, bayan a wannan wata ne Allah ya saukar da Ƙur'ani? Allah ya ce shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran. Allah ya ce watan Ramadan wanda aka saukar da Ƙur'ani a cikin sa, hudan linnasi, shiriya ga mutane, wa bayyinatin min alhuda wal furqan, yana bayanin shiriya, yana tantancewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Ya ku ‘yan uwa masu girma, idan kuna neman shiriya, ku neme ta a cikin Ƙur'ani. In kuna so ku gane me gaskiya, me ƙarya, ku koma cikin Ƙur'ani. Allah ya faɗa wa bayyinatin minal huda wal furqan. Idan ka ga mumine suna rigima akan addinin su, ‘yan son zuciya ne, ko wani a cikinsu ɗan son zuciya ne. Amma in ba ‘yan son zuciya ba ne, suna koma cikin Ƙur'ani da hadisan manzan Allah, za su ga warwara, za a daina rigima. Shi yasa Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Allah ya ce Ƙur'ani tafsir wa muhaiminan alai, yana bayanin komai. In dai abu musulunci ne, ka je cikin Ƙur'ani da sunnar manzon Allah, yana ciki. Ya ku bayin Allah masu girma, watan Ramadan wata ne mai albarka, wata ne da yake cike da albarka. A cikinsa kuma akwai wani dare mai albarka, wanda wannan dare ɗin wato ainihin ya fi watanni 1000. Mala'iku suna sauka a cikin wannan dare ɗin. Wannan dare ko shine daren Lailatul Qadri. Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, tabbas mun saukar da Qur'ani a cikin wani dare mai albarka, inna kunna munzirin. Allah ya saukar da Qur'ani a cikin watan Ramadana, a cikin watan Ramadanan kuma a daren Lailatul Qadri. Allah yake cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, tabbas mun saukar da Ƙur'ani zuwa wannan sama ta duniya a daren Lailatul Qadri. Daga nan kuma aka ci gaba da saukarwa da annabi shi guntu guntu tsawon shekara 23. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadri. An Allah ice kai ka san kuwa girman daren Lailatul Qadri? To ka sani Lailatul Qadri khairun min alfi shaharin. Daren Lailatul Qadri shi yafi alkhairi fiye da watanni 1000. Ka lissafa wata 1000 shekara nawa kenan? Allah ice tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, da mala'iku da Jibrilu suna sauka a cikin wannan dare bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu, min kulli amr. Allah ice salamun, dare ne da za ka ji nutsuwa a cikinsa.
Hiya, shi daren Lailatul Qadri, Allah ya ce hatta matla'il fajr, har alfijir ya keto, zaka taran nutsuwa ce a cikin daren Lailatul Qadr. Shi yasa zaka ji ma wasu suna ta kwashe-kwashen maganganu, ai daren Lailatul Qadr kaza, zaka ga bishiyu ma suna sujjada, kaga menene, kare ko haushi baya yi. A wannan duk tarkacen su ne. Amma dai Allah madaukakin sarki ya ce salamun hiya hatta matla'il fajr. Watan Ramadanu wata ne da ake zage dantsi a cikinsa da ibada da neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Imamu Al-Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance iza dakhala al-ashru, idan goman ƙarshe izo na watan Ramadana, shadda mi'izarahu, sai ya ƙara ɗaur zage dantse, ya ƙara zagewa, wa ahya lailahu, ya raya daransa, wa aiqadha ahlahu, ya tashi iyalansa su ma su yi sallah a watan Ramadan. Wata ne wanda a cikinsa ake buɗe ƙofofin aljanna, a rufe ƙofofin wuta, a ɗaure shaiɗanu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin abin da Imamul Bukhari da Muslim suka yi ruwaya ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iza dakhala Ramadanu, idan watan Ramadanu ya shigo, futtihat abwabul janna, sai a buɗe ƙofofin aljanna, wa ghulliqat abwabu jahannam, a kukkulle ƙofofin wuta, wa sulsilati shayatinu, a ɗaɗɗaure shaiɗanu. Ana nufin marada, kangararru, marasa mutuncin aljanin, iyayen gidan sauran manyan ake kakkamewa a ɗauri. Kar wani jahili ya ce ma, a to in an faɗa ka ya muke ganin mahaukata a watan Ramadan? Ai hauka kala biyu ne: akwai wanda wata jijiya ce ta ɗan samu sufak a kwakwalwarsa ya haukace, akwai kuma wanda na aljanu ne. Shi wancan daga gan shi yana haukan a Ramadan, wa ya gaya ma haukan aljani ne? In ma haukan aljanin ne, ce ma kai gaba ɗayan aljanin ake kullewa, manyan ake kullewa. Ya kai jahili mai son ka soki manzon Allah. Saboda yanzu haka aka koma wata duniya ce da Turawa suka wanke kwakwalen mutane. Abin da imani ake da manzon Allah, imani ake da Allah, kawai a miƙa wuya, sai su zo su ringa wasu tambayoyi a ciki. To ni in ka zo kai wannan tambayar, ni zaka kure? Ni ina ruwana? Ba annabi ne ya faɗa ba? Shi kake tambaya. In kana tunanin wani zaka kure, wani zaka yi attacking, ba ni kake attacking ba, annabi kake yin attacking. Kuma babu wanda ya ma dole ka yi addinin. Ka fita mana, ka fita mana, wa yake neman ka? Sai mutum ya zo ko da bokonsa ko da wani molan kansa yana, to yaya akai in kaza ne ya akai kaza, in kaza ne ya akai kaza? Shi yasa Imamu Ahmad bin Hanbal yace duk abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ka gane ko baka gane ba, aikin abin da ake nema a wajenka kawai ka yi imani, ba ka zo kana wa mutane wasu tambaye-tambaye ba. Eh, to yanzu idan an ce ana kukkulle kofofin wuta idan ya sunansa Ramadan ya zo, to duk arna kenan da suke mutuwa a Ramadanu kenan aljanna ake shigar da su? Ka ji jahili. Dama ana mutuwa an gaya ma lahira ake tafiya a je a shiga wuta ko aljanna? Ba a barzakh ake ba? Allah isawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin abin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito daga dai Sayyidina Abu Huraira din, yake cewa man sama Ramadana, duk wanda ya azumci watan Ramadana, imanan wa ihtisaban, yana mai imani da Allah kuma yana neman lada a gurin Allah. Kaji, in dai ka azumci watan Ramadana yanda annabi ya koyar ai azumin watan Ramadana, kuma kayi kana mai imani da Allah. Ka sa akwai da yawa wa'anda fa ba suna yin Ramadana ne saboda suna imani da Allah ba. Kawai a garin su in Ramadana ya zo ba a cin abinci, to ba zai yi shi ya ci abinci ba, kawai zai daina cin abinci. Irin su ne zaka ji suna ta faɗar maganganu, ni wallahi azumin nan in ba dole ba wallahi ba zan ba. To kaga kawai da wannan yana nuna ma da zai tsinci kansa a can Ribas, a can wani ƙauye, Da zai iya sati bai ga musulmi ba, to zai ci gaba da cin abincinsa. Amma wanda ya azumci watan Ramadana imanan, yana mai imani da Allah, ba za ka ji shi yana wannan ƙorafe-ƙorafen ba. Ban ce ba wai kawai ana magana ce ka yau ana rana fa, azumin ne yana ɗan taɓa mu, ba wannan nake magana ba. Wanda za ka ga ya ta complain, ina ta ƙorafi, kai ka ce kai ka sa shi yayi. Idan fusatacce ne kai iri na ma, sai ka ce ma kai ci abinci kariya, ni na saka ni. To irin wannan yana nuna ma ba imanan yake yin azumin ba. Amma wanda yake imanan wahtisaban, yana neman lada a gurin Allah, in dai ya azumci watan Ramadana, in ji manzo Allah, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a yafe mar duk abin da ya gabata na zunubansa. Da Allah, ya kake jin wannan garaɓasa? Imam al-Bukhari da Muslim dai sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Abu Sa'id al-Khudri, suke ce, ya ce Abu Sa'id ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man sama yawman fi sabilillah, duk wanda ya azumci wani ne ƙwaya ɗaya dan Allah. Ku ringa lura fa, ba kawai ka yi aikin ba, sai ka yi dan Allah, kai dan Allah, ba'adallahu wajhahu anin nari 70 kharifa. Allah zai nisanta fuskarka daga wutar jahannama tsawon shekara 70 in kai azumi ɗaya don Allah. Yaya 29 ko 30 a watan Ramadana? Wani fan aka yi fa 29 nan aka ce ba a ga wata ba, za a cika na 30, za ka ji zage-zage, wai an ce sai ya yi na 30. Kai, to wani ma ba ma yayi, zai ce wallahi ba zan ba. Amma kaga garaɓasar da take ciki yanzu, da mutum yana yi dan Allah, da zai so ma a ce an yi guda 30. Haka Imam Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, yake cewa manzo Allah yana cewa salloli guda biyar, duk sallar da ka zo kai za ta kankare ma zunuban da ka kwaso bayan ta bayanta. Idan kai la'asar, zunuban da ka kwaso bayan kaya azahar za a share ma. In kai magariba, zunuban da ka kwaso bayan kayi sallar la'asar za a share ma. Haka take Juma'a. Idan ka zo Juma'a kafin liman, in ka zo masallaci kafin liman, ka zauna baka yi magana ba, baka yi surutu ba, ana huɗu ba, aka gama huɗu ba, aka tashi aka yi Juma'a da kai, duk zunuban da ka kwaso na sati guda za a share ma. Amma in liman ya riga ka zuwa, ko kuma ana huɗu ba ka yi magana, ballantana ka ɗaga waya, ko waɗanda suke yin WhatsApp ana huɗu ba, a ka dai zo ka sauke farillar sallar Juma'a, amma sauran falala da ake samu na Juma'a nan babu kai. Ya tabbata a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku suna zuwa da rijistar su su tsaitsaya a bakin masallaci ranar Juma'a. Wane ya zo, sai a sa to ya zo lokaci kaza, lokacin farko, to falala za a bashi falalar kamar yayi sadaka da raƙumi. Wane ya zo lokaci na biyu, kaza, ana ta rubuta. Annabi ya ce idan liman ya zo ya hau mumbari, kawai sai su rufe rijistar su. Yanzu duk wanda ya zo ba ruwansu da shi, sai su shigo masallaci, su ma sai su saurari huɗu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka ma Ramadana zuwa Ramadan. Ba mun yi Ramadana ya wuce ba? To bayan wannan Ramadanan, tun daga watan Shawwal muna ta saba wa Allah, muna ta saba wa Allah, wani mutuba, wani ba mutuba, wani kaza, wani kaza. Yanzu mun lodo zunubi tun daga bayan wancan Ramadana, yanzu za mu shiga sabon Ramadana. To muna yin wannan Ramadanan, sai a share mana duk wa'ancan zunuban da muka aikata, sai a ce to ku sako musu daga farko. Amma fa idan ka azumci Ramadana imanan wahtisaban, kayi kana mai imani da neman lada, kuma kayi yanda manzon Allah ya koyar, ba kawai yanda ya ga dama ba. Kana azumin watan Ramadana, ka yi ni a gaban talabijin, ko ka yi ni da waya a hannunka, kana kallon series, kana kallon mata, kana scrolling ɗin Facebook, kana scrolling ɗin TikTok, kana ganin kwalliyar mata, kana ganin tsiraicin mata, wallahi tallahi billahi azimu, Allah ba zai karɓi azumin ka ba. Ballantana ma ka zaci wai kana da ni ba zan yaudare ni ba ɗan yaudara ba ne.
Gaskiya zan gaya ma, bisa koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi Allah ba zai karɓi azumin ka ba. Ka yi ni kana azumi, kana azumi, wai da haka samari da haka wai suke wai rage yinin. Yana gaban talabijin yana kallon series na Turawa, yana kallon wasan Hausa, yana kallon TikTok, yana kallon Facebook, yana kallon kaza, yana ganin mata tsirara, yana ganin mata kwalliyar mata sun ci ado, yana jin maganganun banza, yana kaza. Ina azumin yake? Ina azumin? Wani azumi kake yi? Ba wani azumi da kake yi. Ka ci abincinka kawai, ka daina ɓata wa kanka lokaci. Wallahi Allah ba zai karɓa ba. Ni ba ɗan yaudara ba ne ba, ba malami ne ni ɗan demokuraɗiyya ba, ba ɗalibin ilimi ne ni ɗan demokuraɗiyya ba. Yanzu malamai da ɗaliban ilimi sun zama 'yan demokuraɗiyya. Yanda ɗan demokuraɗiyya yake so ya gaya wa mabiyansa abin da suke so su ji, to yanzu malamai ma da ɗaliban ilimi da yawansu so suke su gaya wa masu sauraron su abin da suke so su ji. Ni kuma so nake in gaya ma abin da Allah yake so a gaya ma, manzon Allah yake so a gaya ma, don ka gyara idan ka je lahira ka tsira, ni ma na tsira, ban ci amanar Allah ba, ban ci amanar manzon Allah. Amma bayan da za a yi wannan azumin a kira shi da sunan azumi. Ya ishi Ramadana matsayi, ya ishi Ramadana falala, cewa duk wani littafi da ka gani Allah ya turo annaba da manzanni da su da ya ambata a cikin Ƙur'ani, an saukar da shi ne a cikin watan Ramadan. Imam Ahmad ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Wasila bin al-Asqa, yake cewa tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa unzilat suhuf Ibrahim alaihi salam fi awwal lailatin min Ramadan. Suhuf Ibrahim dai, suhuf Ibrahim, Allah ya saukar da ita ne a daren farko na watan Ramadanu, in ji manzon Allah a cikin wannan hadisi na Imam Ahmad. Wa unzilatit tauratu li sittin madaina min Ramadan. Ita kuma Attaura an saukar da ita ne 6 ga watan wato ainihin Ramadan. Injila kuma ice li 13 khalat min Ramadan. Ita kuma wato ainihin a 13 ga watan Ramadan aka saukar. Sai aka ce wa unzilal Qur'anu li 24. Shi kuma Ƙur'ani an saukar da shi ne bayan kwana 24 kenan, daren 25 min Ramadana, a watan Ramadan. To sai ka haɗa bakin zare. Sannan Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Wannan lailatun mubaraka kuma ita ce Lailatul Qadri. So ka haɗa, sai ka haɗa bakin zare, ba sai na yi ma fashin baki ba. Allah maɗaukakin sarki ya ji kai ya saka da alkhairi ga wani mawaƙi da yake waƙe Ramadanu, ice Ramadanu ya shahar alfada'ili wal himam, shahrun afada bihi ilahu minan ni'am, shahrul huda fihi tanazzala rahmatan, qur'anuna miskul khitamil mughtanam, شهر الصيام عن الذنوب ورجسها، ما دام بالذكر اغتنى قلب وفم، وتصفد الشيطان فيه سلاسل، وبحبل ربي كل نفس تعتصم، رحماك رب اغفر ذنوبي كلها وأرح فؤادا مثقلا من كل هم. Yace Ramadanu ya shahar الفضائل والهمم. Ice Ramadanu ya watan falala da kuma himma ga muminai. Shaharun, wata ne, afada bihil ilahu minan ni'am, wanda Allah i kwaranyo ni'imominsa a ciki, kwaranyo ni'imomi. Shaharul huda, Ramadan watan shiriya ne. Fihi tanazzala rahmatan, a cikin watan Ramadanu ne ya sauka rahama a gare mu, ƙur'anuna, ƙur'anunmu, miskul khitamil mughtanam, wanda shi da shi ne Allah ya rufe saukar da sauran littattafai. Ya ce shaharu siyami ani zunubi wa rijsiha. Kaji ko? Ice wata ne na kamewa daga zunubai da dattin zunubai ɗin. Kai kaje kana kallon matan banza, wai kana yin azumi. Ice shaharu siyami ani zunubi wa rijsiha. Yace ma dama bizikri ightana qalbun wa fam. Matukar dai da ambatan Allah ne zuciyarka ta wadatu, Bakinka ya wadatu, bi ma'ana matuƙar ka dimanci ambatan Allah da zuciyarka da bakinka a cikin watan Ramadanu, to zaka zai zama ma watan Ramadanu zai zame ma wata ne da zai wanke ka da zunubai. Ice wa tusaffidu shaytana fihi salasilun, a cikin watan Ramadanu sarƙoƙi suke ɗaɗɗaure shaiɗan. Wa bihabli rabbi kullu nafsin tu'tasam, ice da igiyar Ubangiji na, bi ma'ana hanyar Ubangiji da umarninsa, duk wani mutumin kirki yake riko a cikin watan Ramadan. Ice ruhamaka rabbi, ya ce a rahamarka Ubangiji, ruhamaka rabbi ghfir zunubi kullaha, rahamarka nake nema ya Ubangiji na, ka kankare zunubaina baki ɗayansu. Wa arih fu'adan muthqalan min kulli ham, Allah ka yaye wa duk zuciyar da take ɗauke da takaici da baƙin ciki da damuwa da kuncin rayuwa a watan Ramadanu. Allah ka yaye mana, Allah ka karɓi azuminmu na watan Ramadanu, Allah ka datar da mu cikin wa'anda za ka yi wa rahama, ka ‘yanta su daga wuta a cikin watan Ramadanu. Allah ka yi riko da hannunmu zuwa ga abin da kake so ka yarda da shi a cikin watan Ramadanu. Allah ka sanya mu masu yi wa manzon Allah da'a a cikin watan Ramadanu. Allah ka rayar da mu mu azumci watan Ramadanu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.